Gagarumin tallafi ne ga jama'ar jihar Kebbi da ya kai kimanin naira miliyan 250, inda sama da mutane 10,000 suka amfana da motoci, babura, buhunan shinkafa, hatsi da injinan ban ruwa, atamfofi da kayan bal. Daga Alhaji Faruk Musa Yaro Inabo, shugaban hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kebbi. An gudanar da rabon wannan kayayyaki a birnin Kebbi, wanda ya samu halartar manyan mutane da suka hada da gwamnan jihar Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu da ministan kasafin kuɗi da tsare-tsare Atiku Abubakar Bagudu. Da yake jawabi, gwamnan jihar Kebbi Nasir Idris ya yaba wa Alhaji Faruk Inabo bisa namijin ƙoƙari da yake da taimakawa al'ummarsa.
Muna son mu yi amfani da wannan dama kuma mu ƙara mu gode ma jagaban Gwandu. Wannan ba ƙaramin abu ba ne. Ko ka samu alheri, ka tuna mutanenka, ka tuna baya, ka tuna inda ka hito da kuma inda kake. Wannan ba ƙaramin abu ba ne. Saboda haka muna ƙara gode maka. Kuma tun da kana yi, mu ma duk hanyar da muka ganin ta dace wadda ta hito bakirenka, ɗan kasuwa kake, ɗan kwangila kake, ɗan dukkan abubuwa, wanda duk ya san ka ya san ka, kai ba rago ba ne. Saboda haka muna son tun da mun yarda cewa ba wai kan hunna ɗaya na ƙasashen waje ba, na faɗi cewa kan mu na cikin gida su ma za mu ci gaba da taimaka musu. Saboda haka bayan taimako gare ka ba illa ba ne, kuma in Allah da wannan gwamnati za ta ci gaba da taimaka ma. Duk wanda yake taimaka ma mutane, wannan gwamnati za ta taimake shi. Hannun gwamna bai kai ko'ina, hannun yana minista bai kai ko'ina. Saboda haka muna da mutane waɗanda mun kasancewa in ma inda hannunmu bai kai ba, su ma nasu zai kai.
Minista Atiku Abubakar Bagudu ya yi jawabi na sa albarka tare da jan hankali ga masu riƙe da makamai da su kwatanta irin wannan aiki.
Ina mishi murna, ina wa Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu murna. Saboda rana wace yau ban san za a yi wannan taro ba. Na je wajen shi muna hira, sai yake cewa ai ya sa an yi mai lissafi na duka kwamitin rungunoni na jiha, ya faɗa min adadin, ya ce kuma har yanzu bai gamsu ba irin kulan da an kai musu, haka yana so ya ƙara. To sai yau gashi ana iya cewa yana ɗebe mazaɓa guda. Saboda abin da a cikin rainai ne yau gashi ya faru na Marawa.
Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da wannan kayayyaki sun bayyana irin farin cikin da suka shiga.
Ana Hali Maliki, mashin sabo Delon, in ji jagaban Gwandu kuma in ji Allah. Ina can ma ina yan sabgogi na ni jin ni ana kiran Hali Maliki, Hali Maliki. To gaskiya sai dai mu kare ma Allah godiya. Saboda duk abin da aka yi ma ba tare da ka san za a yi ma ba, abu ya zama to suddenly. To ba abin da za ka yi sai dai ka kare ma Allah godiya. Ina godiya ga Allah kuma ina godiya ga jagaban Abdullahi Gwandu da mai girma gwamna da mai girma ministan kasafin kuɗi Alhaji Atiku Abubakar, Atiku Bagudu. Ubangiji yadda suka riƙa muna mai gidanmu jagaban Gwandu, Ubangiji Allah ya saka musu da alheri.
Ina tare da Alhaji Aliyu Maiki, limanci birnin Kebbi. An bani mashin sabo Delon. Farin cikin da ni bai ma misaltuwa gaskiya, alhamdulillah. Ubangiji Allah ya saka ma jagaban Gwandu alheri da sauran 'yan kwamitin shi gaba ɗaya da kuma jam'iyyar mu ta APC gaba ɗaya. Ubangiji Allah ya mata albarka, Allah ya ba mu nasara ga dukkan zaɓukan da za a yi.
A cikin jawabinsa, Alhaji Faruk Inabo ya roƙi Gwamna Nasir Idris da Minista Atiku Bagudu da su ci gaba da ba su dama domin baiwa al'umma abin da suka samu.
Mai girma minista, Allah ba alfahari muke yi ba, kuma Allah muna tuba gare ka, amma dai abin da aka ce ma Wuyanmu ya kai mun isa yanka, muna iyawa a bamu waje. Abin nan ƙaiƙai ya kai, ku bari mu ba al'umma shi. Jikinmu ƙaiƙai ya kai, abin nan muna jin daɗin ku sake mu, mu ci gaba da yin wannan abin, mu ci gaba da taimakon al'umma. Wa Allah ku ba mu dama mu hidda abin da kuka taimake mu, mu ba mutane shi. Da girma gwamna, wannan empowerment da kake gani ya samo yana da asali abubuwa kamar haka. Akwai kuɗi cash miliyan 250 wanda za a raba ma wayannan mutane. Akwai masu miliyan 1, akwai masu naira 500,000, akwai masu naira 300,000, akwai masu naira 250,000, akwai masu 200,000, akwai masu 100,000, akwai masu 50,000, akwai masu 20,000, akwai masu 10,000, akwai masu hada 5,000.
Jawabai da dama ne aka yi, ciki har da matan gwamnan jihar Kebbi, wanda suka yaba wa Alhaji Faruk Inabo bisa wannan ƙoƙari da ya yi wa jama'ar da ke mazaɓarsa.
Zan yi kira ga mata da kuma maza na wannan mazaɓa ta Marafa Ward. Abinda a kira na gare su, su dubi girman Allah, su mai da karanci da karamci. Allah subhanahu wata'ala yana faɗa cewa ba abin da ya kamata da alheri sai a yi sakamako ga alheri. Abin da a kira na gare su, kada su bari kamar yadda jagaban Gwandu ya faɗi yawan adadin abin da zai bayar suwa a wannan mazaɓa, duka gidajen da a wannan mazaɓa ta Marafa ya faɗe su da mutanen da zai ba kyauta. In suna wurin nan ko kuma sun aiko wakilansu ko waɗanda suka zo, in suka koma gida su haɗa musu. Don Allah, idan Allah ya kai mu zaɓe na 2027, kada su ba shi kunya, sannan kowane gida kada ya bari a samu dunge a cikin gidansu. Kamar yadda kun san shi shekaru da dama ga siyasa yana ƙoƙari a kan ku kuma bai fasa ba. Yau kuma gashi Allah ya sake ba shi iko, ya sake tara ku domin ya yi muku alheri bisa ga yadda ya saba.
Mutanen Marafa Forward, yau babu abin da za ku ƙara ce ma Faruku Musa Yaro Enabo sai godiya. Da yake wannan al'amari ba shi ne na farko ba, kuma insha Allahu ba zai kasance na ƙarshe ba. Al'ummar jihar Kebbi da muƙarabayan gwamnati, ina kira gare ku, ku yi ƙoƙari, ku gyara, ku diba, ku yi koyi da irin al'amura na alkhairayya da shugabanku mai girma gwamnan jihar Kebbi yake yi a koda wani lokaci. Mai girma gwamnan jihar Kebbi kullum kiran da yake yi, idan na taimake ku, ku je ku taimaki al'ummarku. To Faruku Musa Yaro, jagaban Gwandu, ya gwada muku cewa ƙaramin ku ne kuma mai yi kuma mai zuciya yi.
Bayan kammala taron, gwamnan jihar Kebbi da sauran mahalarta taron sun zagaya domin duba kayayyakin da aka raba ga al'ummar mazaɓar Marafa da ke jihar Kebbi. DW Hausa, Sadiq Muhammad Fage.
DW Hausa, Hausa, Hausa.